Daga ɓangaren ma'abota waɗanda suke bibiyar abin da ya faru da Murja Ibrahim TikTok, ma'ana dai Murja Ibrahim Kunya, sun fara maganganu a dangane da yanayin yadda aka tabbatar da cewa an saki Murjar daga gidan gyaran hali. Hakikanin gaskiya, mutane da dama suna ganin cewa wannan al'amari da aka aiwatar bai dace ba kwata-kwata a hukumance, musamman yanayin yadda ake ganin da cewa hukumar Hisba ita ce nan ta kama Murja Ibrahim Kunya ɗin, wanda kuma aka tabbatar da cewa hukumar Hisba tana yin abu ne a bisa tsarin addinin Musulunci, wanda kuma ya daidai da tsarin addinin Musulunci. To abinda Murja Ibrahim Kunya take yi kwata-kwata bai yi daidai da koyarwar addinin Musulunci ba, shi yasa ma ake kalubalantar Murja Ibrahim Kunya ɗin a dangane da yanayin yadda ake ganin irin shiga da take da kuma irin kalaman da suke bakinta, wanda aka ga cewa ba ta kunyar bayyana batsa a kowane irin yanayi. Akan hakan ne aka kama Murja Ibrahim Kunya kuma da waɗansu manya-manyan zarge-zarge a dangane da yanayin yadda ake ganin cewa Murja ita ce take ta'ammali da waɗannan manya-manyan laifuka, wanda kuma sai daga bisani aka fitar da sanarwar cewa Murja Ibrahim Kunyar ta samu damar tserewa daga gidan gyaran halin. Yayin da aka fara yayata wannan jita-jita, mutane da dama sun fara musanta wannan lamari, duba da yanayin yadda aka sani muka sani cewa ba Murja ce kaɗai mai laifi a gidan gyaran halin ba, duk wanda ka gani mai laifi ne. Akan haka dole akwai wanda ya fi Murja ƙware yadda zai iya gudu a gidan gyaran halin, amma kuma bai gudun ba saboda dama bata samu ba, sai Murja Ibrahim Kunya daga kai ta a ce ta gudu. Wannan kawai kaulub da ba'adi ne wanda mutane suka fara ɗauka suna yayatawa a cikin al'umma, sakamakon ana so a nuna babu ruwan waɗansu manya-manya, wanda ake ganin da cewa yanzu hakan manya-manyan ne su ne suka yi ruwa suka yi tsaki wajen fitar da Murja Ibrahim Kunya, wanda har ta kai ta kawo ita kanta Murja Ibrahim Kunyan kuma ba a ji ta bakinta ba. Yayin da ba a ji ta bakinta ba, shi yasa aka fara gamsuwa da cewa ai ita kanta Murja Ibrahim Kunya ta gamsu da cewar fito da ita aka yi. Haka zalika an haɗa baki ne da waɗansu manya waɗanda ake ganin suna da ruwa da tsaki wajen fito da Murja Ibrahim Kunya, wanda har ta kai ta kawo aka fito da ita ɗin, wanda daga bisanin fito da ita ɗin ba a ji ta bakin nata ba. Haka zalika al'umma su ma ba su tsawaita da yin maganganun da suke ba, sun ci gaba da maganganu akan Murja Ibrahim Kunyar. Haka zalika suna buƙata su ji menene takamaimai ɗin abin da yasa aka fito da Murja Ibrahim Kunyan daga gidan gyaran hali. Abin da mutanen suke so su ji kenan har yau har gobe har jibi. Sai dai har yanzu ba a samu takamaiman wani mutum ɗaya wanda zai yi mutanen bayani ta yadda za su gamsu ba. Idan dai har an samu mai sigar bayanin da zai wa mutanen bayani a dangane da yanayin yadda ake ganin an fito da Murja Ibrahim Kunyar, to lalle babu shakka ya fito ya masu bayani. Sai dai kuma ai ba a nan ne ma gizo yake sakar ba, tun da yanzu takamaimai babu wani guda ɗaya mutum wanda aka sani da cewa yana da hannu wajen fito da Murja Ibrahim Kunya. To kaga kenan wa in ba wa in ba lamarin ya zama. Masu mu na yau da kullum, muna jin ra'ayoyinku a cikin wannan.